Ya kanan taho zauna na baka batu na tibinmu, warware batun wahayoyi shi ne tsatso na aikinmu. Fassara da yin sharhi a kullum idan ka kama mu, don a sami tarbiyya gidanka ka kama layinmu.
Danna subscribe sannan da alamar ƙararrawa domin samun sabbin fina-finai da zarar mun ɗaura. Da alamar like.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ina farin ciki ga Allah madaukakin sarki da nuna mana wannan rana mai albarka, ranar buɗe kwamitin da'awa. Kuma abu na gaba, wato muna godiya ga ainihin waɗannan matasan da suka yi wannan tunani, suka farfaɗo da wannan ƙungiya ta da'awa. Muna fata Allah ya saka musu da alheri. Wato wannan ƙungiya ta da'awa, wasu daga cikin mutanen da suke nan sun san cewa can dama garin da akwai ta. Wallahu alam, mai yiwuwa a cikin yara ƙananan matasa su ne za su ce sun ji labarin da a can da ana yi. Amma duk wanda yake mai shekaru ya san cewa dama akwai wannan ƙungiya shekara da shekaru, can shekaru ba ɗin. A wancan lokaci kuma, alhamdulillah, masu gabatar da wannan da'awa akwai manya-manyan maluman wanda yake yanzu ba mu tare da su. Akwai mutum biyu daga cikinsu wanda yake Allah ya musu rasuwa. Akwai Malam Muhammadu Ali, Allah ya mishi rasuwa, muna fata Allah ya ji shi da rahama, kuma Allah ya saka mishi da alkhairi. Malami na biyu shine Malam Abubakar Bello, shi ma ya zama marigayi, muna fata Allah ya mishi rahama, Allah ya ji shi. Akwai malami na uku shine Malam Umar Abubakar, Malam Umar kenan. Shi kuma Allah ya cire shi daga nan gaba ɗaya shekara da shekaru baya. Me yawa wasu daga cikin yara ƙanana ma ba su ma san shi ba. Sannan akwai malami na gaba wanda yake shine Alhaji Siddi, shine na huɗu. A taƙaice waɗannan su ne nake tunawa suna gabatar da wannan da'awa wancan shekaru. Mai yiwuwa ƙila akwai wanda daga cikin su ƙila na manta da shi. A wancan lokacin mu kuma aikin da samarin da suke yi aka da shi muke ya kama abin nan, mu gyara musu kayan wa'azi, mu koma gefe muna sauraren su. To a kwana a tashi yau babu ko ɗaya daga cikin su cikin gari. To alhamdulillah, mu dai almajiran su ne a wancan lokacin, kuma har yanzu din ma a matsayin almajirai muke. Waɗannan matasan da suke ƙarƙashin mu yanzu, da suke abin da su zo ƙarƙashin mu su yi karatu da mu da su duk ɗalibai ne. In yanzu muka samu malami irin wancan, to tare za mu zo da su a majalisin karatu mu ta karatu. Amma da yake suna ganin kamar mun ɗara su, kuma suka ɗora mana wannan nauyi, ko da yake ba su suka ɗora mana ba, Allah maɗaukakin sarki shi ya ɗora mana. Duk wanda ya karanci wani abu na Alƙur'ani ko hadisi ko fiqh ko wani ilimi, to Allah maɗaukakin sarki ya ɗora mishi nauyin ya karantar da wannan ilimin ga al'ummar da yake ba su san da shi ba. Sannan abin da ya shahi abin nan wa'azi, ko da ya sani ma, ko da mutum ya sani, wajibi ne a faɗakar da shi, a tunatar da shi abin da ya riga ya sani ɗin nan. To alhamdulillah, muna farin ciki kuma muna godiya ga Allah madaukakin sarki da ya nuna mana wannan rana ta buɗe wannan kwamiti na wa'azi. Sai dai a wancan lokacin da aka yi taron bayyana wannan kwamiti, taron farko ni bana, amma na biyu ina cikin gari kuma an kira ni, kuma na zo na halarci zaman. Duk abin da aka tattauna an tattauna da ni. Sai dai a wancan lokacin ni na kawo wata shawara wanda su a wannan lokacin ba su ambaci wannan abin da zan ambata yanzu ba. Shine su suna magana akan kwamiti na wa'azi. Ni kuma na ce musu bayan wa'azi har da karantarwa. Ba wai wa'azi kawai wannan ƙungiyar za ta yi ba, har da karantarwa. Da wancan lokacin da su malam suke mana wannan wa'azin na unguwa unguwa, wannan ya kira ƙofar gidan shi, a kira wannan masallaci. A wancan lokacin ana wa'azin Kuma ana karantarwa. Ina iya tunawa kuma malam gashi kusa da shi ne shaida na. Idan muka zauna bayan mun karya da safe, muka zauna tare da Malam Muhammadu, kusan sai ƙarfe 1 za mu tashi daga karatu. Wani lokacin a tsaya baki, wani lokaci bayan la'asar ma sai an sake an dawo an ci. Haka Abubakar Bello shi ma ya zai ta fama da karantarwa bayan ana wa'azin kuma ana karatu. Don haka yanzu ma ba akan wa'azi kawai kadai wannan ƙungiya za ta tsaya ba, har da karantarwa. Kuma alhamdulillah, mun yi ma jama'a alƙawari, insha Allah ta'ala wannan abubuwan guda biyu gaba ɗaya za mu rungume su mu ci gaba da yin su. Sai dai faɗakarwa da zai ma ainihin ɗaliban da za su shiga cikin wannan faɗakar da zai ma ɗalibai da kuma ainihin wato abokan aiki na shine na ce za mu ci gaba da karantarwa bayan wa'azuzzuka. To sai dai ba wai tun da an ce karantarwa za a yi ba, kowa ya je nemo littafin da ya ga dama ya zo ya ce a karantar da shi. Saboda mu mutane ne masu rauni, ba kaman Malam Muhammadu ba ne, ba kaman Abubakar Bello ba ne. Mu muna da rauni, ko ba gaskiya ba? Don haka sai mun zauna mu masu cewa za mu yi karantar wannan da wa'azin nan, mu zauna wani littafi da wani littafi da wani littafi za mu karantar. Sannan kuma wane ne zai karantar da littafi kaza, wane zai karantar da littafi kaza. Sannan in an tashi karatun littafi, ko da an ambaci littafin da za a karantar, ba wai ɗalibi ya je kasuwa ya so littafi da kanshi ya zo da shi ba. In an yi haka za a samu wani saɓani wajen karantarwa. Idan ba ku manta ba, karatun malam na ƙarshe wanda yake shi ne kitabu tauhid, abin kitabu tauhid ko suna littafin Fathul Majid fi sharh kitabu tauhid. Idan ba ku manta ba, ana samun saɓani wajen tafiya. Sai malam ya wata kalma a littafi na babu, ko a littafin ka babu, ko kuma ya zo bai faɗe ta ba, ce a littafin na akwai kaza, ko a littafin ka ce akwai kaza. To wannan ya abin da ya kawo wannan, wato kowa ya ji ya so nashi ɗabi daban. Amma a wannan karon insha Allah ta'ala, tunda ba a ma riga an bace littafin ba, to littafin da duk za mu karantar, za mu aika a tambayo kuɗin shi, sannan kowane ɗalibi ya kawo kuɗin shi, a tattara kuɗin a so littafi ɗabi ɗaya, ta yadda in malami na karantarwa abin da ke ga littafin shi ana littafin ka. Ina fata an fahimta ba. Yawwa, sannan alhamdulillah, ko da yake karambani ne zan yi. A gani na ni, a gani na cikin littafin za mu karantar akwai abin littafin aƙida. Misali, mu samu littafi kamar na Kitabut Tauhid mu samu karantar. Sannan kuma akwai abin nan ilmomi, abin da ya shahi sallah, kamar mu nemi littafin sifatu salati mu karantar. Sannan da wasu ilmomin da ya shahi mu'amala da kuma wasu abubuwa daban. Don haka a taƙaice taƙaitawa, wannan shine bayanin da ya zo daga bakina. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, jazakallahu khairan ya shugaban wannan majalisar malamai.
Abu na ƙarshe, malam an ce shine shugaba ba ni ba. Shine shugaba. Ni mataimakin shi ne.
To shikenan, Allah ya saka da alkhairi shugaban majalisa da malamai, Allah ya saka da alkhairi. To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar da shugaba ya bayani akan abin da ya shahi da'awa, ya ɗauko cewa ƙungiya dai ba yanzu ta kahu ba, dama can akwai ƙungiya ta da'awa ta gari, faɗakar da mutane akan addinin su. Ubangiji ta'ala ya ce wal takum minkum umma, lallai na cikin ku a samu al'umma yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'ruf, a samu masu horo da alkhairi kuma su zama suna hani daga abinki. Lallai al'umma sai ta zama mai haka, horo da alkhairi, hani daga abinki, sannan al'umma ce za ta zama fa'izazza, wato wanda tsira. Saboda haka dole al'umma ta zamana tana da masu gargaɗi, masu kuma masu gargaɗi, masu horo da alkhairi da masu hani daga abinki. Idan al'umma ta zauna ba ta da mai cewa a yi, ba mai cewa a bari, to wannan al'umma ta lalace. Mutanen da suka yi tunani akan wannan, suka farfado da wannan da'awa, sun yi dogon tunani, Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi.
Ina son yi amfani da wannan dama in sanar da mutane cewa wannan ƙungiyan wanda aka farfado da da'awa, wadda da da'awa akwai ta, man sanna sannatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamah. Masu da'awa da masu wanda sun ka assasa wannan ƙungiya ta da'awa, abu na farko, dukkan su sun assasa ko sun assasa saboda neman yardan Allah madaukakin sarki. To masu da'awa ma waɗanda za su kira mutane zuwa ga alkhairi, su yi hane su daga abinki, su ma su yi don Allah madaukakin sarki. Wannan ƙungiya ba ta da alaƙa da ƙabilanci, babu ƙabila cikin ta cewa ta ƙabila kaza ta, babu ƙabilanci cikin wannan ƙungiya. Ba ta da alaƙa da ɓangaranci, ɗan ɓangare kaza, ba ta da alaƙa da ɓangaranci. Ƙungiya sai ta hita daga wannan ababe, ba ta da ƙabilanci, ba ta da ɓangaranci, fannin ta zama wadda aka yi don Allah, khalisan liwajhillahi karim. Saboda haka kira na ga ainihin su wanda sun ka assasa da masu da'awa, majalisar malamai, kowa ya sa Allah gaba, mu sa Allah gaba, mu zamana abin da yake gaban mu shine faɗakar da mutane, nurar da mutane, nigartar da mutane akan abin da ya shahi addinin mu na musulunci. Da wannan ne za mu samu rabo babba, Allah zai mana taimako babba, kuma za mu samu taimakon Allah akan tahiyar da wannan ƙungiya. Lallai ku sani, duk wanda ya kalli al'umma da halin da al'umma take ciki yanzu, da da ana ta da'awa, ana ta da'awa, aka bari al'umma tana ƙara yawa, duniya tana ƙara rikicewa, musibu suna ta ƙara faruwa, bala'ai suna ta ƙara sauka. To ashe yanzu ne ya kamata ashe an tashi, an zabura, an ƙara faɗakar da mutane akan abin da ya shahi addinin su. Lallai masu kira, ku zamana za ku kira don Allah, babu hamayya, babu ɓangaranci, ba kuma abin da ya kama da haka, ba ƙabilanci, ba hamayya, babu ɓangaranci. Kun nuhi Allah da kiran ku. Ubangiji ta'ala ya ce, lallai na a kira, ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Ku kira zuwa ga Ubangijinku bil hikmati, da hikima, wal mau'izati al hasana, da kuma wa'azi, gargaɗi mai kyau. Saboda haka yan uwana waɗanda suke cikin wannan kwamiti, lallai su yi amfani da wannan dama, su zama da sun kira, za su kira mutane don Allah, zuwa ga Allah, domin Allah. Su kuma wanda aka kira su karɓa don Allah, zuwa ga ainihin Allah madaukakin sarki, su karɓa kiran da aka yi musu zuwa ga Allah. Ubangiji ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum. Ya kai da kun kai imani, ku karɓa kiran Allah, ku karɓa kiran manzon Allah idan suka kira ku zuwa ga abin da zai, ko kuma zuwa ga abin da dama shine rayuwar ta. Saboda haka ku karɓa kiran Allah, ku karɓa kiran manzon Allah in suka kira ku ga abin da dama wannan abu shine rayuwar ta ku, abin da suka kira ku zuwa gare shi. Saboda haka ba wai saurare kaɗai ba, taɓabiƙi, aiki da abin da aka ji. Waya yi wa suna nan ga hannunmu, muna ta saurare, muna ta saurare, amma taɓabiƙi, wato tabbaka aiki, shine ake son a ga an aiwatar. Saboda haka ‘yan uwana, wannan ƙungiya, godiya tabbata ga Allah ta'ala madawakin sarki, wanda ya kaddare aka samu wasu samari suka yi tunani akan wannan abu, suka ce ya kamata a bina a farfado domin haɗarin da yake shafuwan al'umma tun daga samarinta har zuwa tsohinta, don muna cikin musibu waɗanda suke su ne kusa ga na ƙarshe na zamani, waɗanda kullum ƙara ƙirƙirowa suka, kullum ƙara hitowa suka yi, don a samu daman maganin waɗannan musibu. To kamar yadda aka sani, an yi magana akan wato majalisar malamai. Abu na farko, shugaba, wato majalisar malamai ta ƙunshi mutane kamar haka: Abdullahi Ali, Abubakar Ansho, sai Awwal Harun, sai Malam Salihu, sai Abubakar Hatta, Muhammad Bello, Muhammad Ɗanmanu, wato Muhammad Bello Muhammad kenan, Malam Bello, sai Ɗanmanu Muhammad Bello, sai Alhaji Mama Ali, sai Alhaji Ali kenan Alun Iya, sai Ustaz Muhammad Awwal Dan Chadi, Abubakar Usman, sai Alhaji Rabi'u Muhammad Awwal, sai Ibrahim Nakiyawa. Wannan su ne wanda suke wato ainihin masu da'awa. Da zimman za a samu daman ƙara wasu. Shugaban majalisar malamai shine Abdullahi Ali, mataimaki ne Abubakar Ansho, sakatare Harun, Awwal Harun, sai mataimaki ne Malam Salihu, shine mataimaki ne. Wannan shine ababe guda abin da kamar da Na faɗa, Ubangiji ta'ala ya taimaka muna, ya ƙarfafa muna, ya haskaka muna, ya muna buɗi na alkhairi, kuma ya sa kar mu yi sanyin gwiwa wajen faɗakar da mutane bisa ga abin da shafi addini. Wanda yake ganin akwai wani abin da aka kuskura lokacin wa'azi ko abin da ya kamata a yi magana a kai ne ko a faɗakar da mutane, to sai ya zo ya faɗi, ya ba da shawara, sai a kalli abin ta hanyar da ya kamata a kalle shi, sai a tunatar da mutane akan akai. Yan uwa su yi haƙuri da mai wa'azi da mai huɗuba. In dai za ka yi, to in Allah ya yarda kai da za ka tsaya gaban mutane ka ce innal hamdalillah, kan ka sauka sai ka faɗi laihinka guda 10. Wanda ke sauraren ka sai ka faɗi laihinsu guda 10. Ƙila ma su ka faɗi laihinsu guda biyu, naka guda 10, kana bisa ga mimbari kuma kai ka gargaɗi. Saboda haka duk wanda ya ji yayin huɗuba, yayin wa'azi, yayin wani abu an faɗi wani laihi, to ba a faɗi laihin don shi ba, amma an faɗi laihin don a gyara laihin, kuma ba a nuhi don an yi haka don a ci mutunci ne. Wallahi azim, wanda ke wa'azin kafin ya ƙare sai ya faɗi nahi so 10. To saboda haka, haka addinin musulunci yake, haka wa'azi yake, kuma haka alqur'ani yake. Da ka tsaya gaban mutane zaka faɗa, to zaka faɗa, amma kuma kai da kanka kana da laifukanka, don babu ma'asumi sai Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Dukkan mu masu laifuka ne. Allah ta'ala ya taimake mu don gyaran wa'annan laifuka namu. Wannan shine kaɗan daga cikin abin da. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wanda zai bayani nan gaba akwai Malam Bello Muhammad. To shikenan, akwai a Bulama Alifa, shi ma zai yi muna abin nan. Ya ji yadda manufan wannan ƙungiya akan faɗakarwa akan addinin musulunci, saboda haka zai samu abin da ya ce. Saboda haka Bulama, bismillah. Ba kujera can da.